Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Allah, muna godiya da ka azurta mu, ka tsora mana wannan rana, ranar da aka gyara wannan azuzuwa. Wannan azuzuwa sun daɗe a cikin matsala, amma yau Allah ka kawo mana ni'imar gyara su a ƙarƙashin wannan hukuma ta CSDA kuma da kuma program da mai girma gwamna ya kawo na CARES. Muna godiya da ka azurta mu da wannan arziki, kuma Allah ka sa mu ci gaba da samun wannan.
Amin, amin. Allah ya sa da zai hada over da kai
Rahama da jinƙai. Bismillah.
Da farko ina miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana wannan rana ta bikin ƙaddamar da wayannan azuzuwa guda takwas da aka gyara ƙarƙashin NG-CARES. Asalin wannan aiki ya faru ne a dalilin da His Excellency the Deputy of Executive Governor ya kawo a wannan makaranta, inda ya tarar da wannan block of eight classrooms a cikin halin lalaci. His Excellency nan take ya gayyaci CSDA, wanda ita kuma CSDA tana ƙarƙashin NG-CARES ne na Matawalle Vision 2023, don a yi ma waɗannan azuzuwa takwas gyara na musamman. Alhamdulillah, kamar yadda kowa ke gani a wannan wuri, a wannan rana ta yau wannan aiki ya kammala. Ba wai aikin wannan gyaran azuzuwa kaɗai aka yi a wannan makaranta ba lokacin da shi His Excellency ya gayyace mu, har da motorized borehole wanda aka samar da tsabtataccen ruwa, shi ma da ba shi, amma don makaranta ta samu wannan ruwa an riga an yi shi. An fara wannan aiki a ranar 22 ga watan 7 a 2022, kuma an kammala shi a 3 ga watan 11 2022 a kan kuɗi naira miliyan 11,300,000. Alhamdulillahi, wannan shine takaitaccen jawabi na wannan aiki namu. Mai girma His Excellency, muna godiya da damar da ka ba CSDA ta yi wannan aiki na taimaka ma jama'a. Wassalam.
Bayanin Allah madaukakin sarki ya gwada mana yau mun zo watan uku huɗu a wannan makaranta, muka same ta cikin wani yanayi wanda ba mu ji daɗi ba. Muka yi alƙawalla, ana yadda na jagoranci cewa zan ci gaba da zama shugaban wannan makaranta. Allah madaukakin sarki ya sa yau ga mu mun zo an gyara wannan azuzuwa guda takwas. Duk wani wanda da ke kishin wannan jiha ya zo iske da azuzuwan nan suke da, rai ne zai ɓaci. Yadda bai ɗaliban da annan da yawansu a ce babu azuzuwan karatu. Amma yau gashi Allah ya muhimmu da zuwa, mun ga irin gwargwadon ababaɗan da aka yi ƙarƙashin jagorancin wani program da aka ce ma CARES Vision 2023 under shugabancin, a ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Matawallen Maradun. Muna godiya ga Allah da ya gwada mana wannan yau gashi akan wannan dalilin wannan hukuma ta CSDA yau Shi an gyara wannan makaranta, an sa mata kayayyaki. Ba irin wannan aiki dai ta tsaya a kan shi ba. Mun sani under CARES akwai abubuwa ƙarƙashin wannan ma'aikata ta CSDA, akwai asibitota, akwai makarantun ne kamar yadda aka yi haka, da dukkan sauran wasu abubuwa su da suka shahi al'umma. A yanzu ana na ana ayyuka 24 a ƙarƙashin irin wannan aiki. To wannan ya ta'allaka da irin jagorori da muka samu, tun ba ga kwamishinan ba na Budget and Economic Planning, a matsayin shi na dattijo gogagge, tsohon ma'aikaci, duk inda aka sa shi ga aiki ba zai yarda ya ga an yi wasa ba, ya ce ya tabbatar da aikin nan an gudanar da shi. Kwamishina Aliyu DS, muna godiya da irin wannan ƙoƙari da kake yi da naka gudunmawa da aka bawa don shugaban wannan gwamnati. Shugaban CSDA Alhaji Garba Muhammad, nakan kira shi sarkin yaƙi, domin duk inda ya je sai ya yi yaƙin da zai yi ya ga cewa duk abin da matsala ya gama wannan matsala. Dama shi ne aikin sarkin yaƙi, ya zama to duk wani yaƙi ya ciwo nasara akan yaƙin nan. Alhaji Garba Muhammad, muna godiya gare ka a matsayinka na ɗan ƙasa, kana nuna kishi da ƙauna da son a yi gaskiya. Muna son mu yaba maka, ko muna watar irin wannan abu da kake yi, to ka ci gaba da shi. Idan ka ci gaba, Allah ɗaya san matsayin da za ka tsayawa a kan shi. Duk wanda ya riƙe aikin shi, Allah ne zai taimake shi. Muna maka addu'a Allah ya taimake ka ga dukkan ayyukan da kake yi na hanyar riƙe gaskiya da kake, kuma muna fatar sauran ma'aikata su yi koyi da kai. A ƙarshe ina son in kira ga principal da malaman wannan makaranta da cewa to mu mun ware namu, saura ku. Ɗaliban duk da aka san sun jere ba su dawowa don ba azuzuwa, aikin ku ne ku koma ku tsakanin su dawo. Na biyu, ga azuzuwa nan da kujeri an gyara, kuma na san da cewa na ɗauki na ba da umarni a ɗauki masu gadi. Na tabbatar da an baku masu gadi. In ma ba a baku ba, to ina son ku aika ma'aikatar ilmi a kawo muku masu gadi kamar yadda na ba da umarni. Kowace makaranta na ba da umarni a ɗauki masu gadi goma goma don a kare mana dukiyar gwamnati. Hakkin gwamnati ne ta kare dukiyoyin al'umma da dukiyoyinta da rayuwa. So don haka ba za mu yadda ana gyare-gyare irin wayannan ababaɗai ba, ana walakantar da kayayyaki na gwamnati. Principal, yanzu aikin ka ne, hakkin ka ne a kula da wannan kayayyaki da wannan makaranta. A matsayina na PTA chairman na wannan makaranta, zan haɗo muku kowane irin lokaci, ko da sahi ko da tsakiyar rana ko ana gab da tashi. Don haka zan zo in ga ya makarantar nan ke tafiya. Malamai, ku riƙa ma principal, ku riƙa ɗaliban nan. Ɗaliban nan 'ya'yanmu ne, Allah ya ba mu su. A cikinsu ba mu san wanda zai yi gwamna ba ko ya yi sanata ko ma ya yi shugaban ƙasa. Don haka duk abin da ka riƙa su a kan shi, da shi za su tashi, kuma za su tuna su ce wane malaminmu ya yi mana kaza, ya yi mana kaza. Don haka ga amana nan ta dukiyoyin gwamnati, ga amana nan ta 'ya'ya ɗalibai da aka kawo muku. Malamai, principal, ku riƙe wannan amana. Da wannan ina son wannan dama in godiya ga Allah da ya gwada mana wannan rana kuma ya azurta mu game da wannan arziki. Da suna ne mai rahama mai jinƙai, ina ƙudurin buɗe wannan makaranta, wayannan azuzuwa da aka yi renovation ɗinsu a ƙarƙashin CARES Vision 2023. Allah shi taimake mu kuma ya ba mu sa'a ya ga cewa wayannan ɗalibai sun samu ilimi, ilimin da zai amfane su duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum. Jama'a, muna godiya bisa ga wannan a karramawa da an kai mana, wanda deputy gwamna ya karrama mu, kuma mun tabbatar da Jarma malamin makaranta ne. Mu mun tabbatar da malamin makaranta ne.
Kuma mu mun tabbatar da gwamna malamin makaranta ne. Don haka mu muna da gata, mu muna da gata. Wannan abun da Jarma ya zo bai schedule ɗin shi bai ma cikin shigowa makarantar nan. Allah da iko ne, saboda tausayi da kuma abun yana cikin zuciyarsa, ya shigo. Ko da ya zo isko makaranta, makaranta ya mutse, sannan babu aji, babu kujera ko guda a cikin makarantar nan. Yaranmu suna bisa dutse, bisa kiran katako. Ni na tabbatar da lokacin da ya shigo sai da ya yi hawaye, domin ya san darajar karantarwa. Bai kamata a ce irin gari irin wannan, tsakiyar gari wa kewaye da ma'aikata, a waye gari a ce deputy gwamna ya shigo cikin aji ya isko yaro zanne bisa tebur ko bisa dutse ko bisa kiran katako. Wannan abu ya ta mai da hankali to the extent har muna tunanin cewa His Excellency zai ga laifin mu, kawai mu mun kasa zuwa mu kai complain. Alhamdulillah, mun sha kaiwa. Ɗaliban da sun kaba wannan makarantar sun sha kaiwa ga gwamnati, ga kuma canza ne su nuna kishi, shi yasa suka zo wannan wurin. Duk da wannan abun, maraice na yi, abun ban mamaki, sai ga Jarma ya kawo mana kujera 150. Mu da ba mu ma da kujera, sai ga Jarma ya kawo mana kujera 150. Sannan ya kawo mana exercise 40 leaves 700. Sannan ya kawo mana kur'anai guda 50. Ana cikin wannan abu, ko sati ba a yi ba, sai ga kuma injiniyoyi na Jarma sun zo suna ta ɓamɓare kwano, za a rufe mana wuri. Ɗalibanmu har ya ma rufe wurin. Ya ga cewa ya kamata a taimaka, 'yan jiske su taimaka su zo su ga wannan wurin. Alhamdulillahi, general manager ina cikin ofis ina ko kuma ya ce gashi nan tafe makaranta ta, ba san abin da zai faru ba. Sai gashi ya zo, sai ya ce mai in tafi in gwada mai azuzuwa. Ni na tabbata kuma na gani wallahi lokacin da yana kuka, ya ce, "Yanzu kai principal, nan ɗaya muka karatu?" Ya ce, "Wallahi nan suka karatu." Sai ga kwallada sun zo mashi, ya zo ya ce man in kwantar da hankali na, in Allah da zai gyara ma wurina. Ni ma ina ta mamaki, to Allah shi taimaka, domin na san ya taɓe ma lokacin da yana ruwan ɗura. Don haka ina da tabbas ɗin cewa yana iya mani. Ana nan kwaram sai ga su sun zo sun ce mana buɗe akawun, za su zuba mana kuɗi a zuwa yi aiki. Alhamdulillahi, kuma one of the basic thing da na ji daɗi, Jarma da ya turo man delegate ɗin shi wanda zai kula da wannan aikin, shi ne Abu Lawali. Abu Lawali, na ji daɗin aiki da shi. Abu Lawali ta ci ne wallahi, domin duk harka ta kuɗi irin wadda shafi wannan, Abu Lawali ya riƙe ta kagam. An ka waye gari sai da an ka gama aikin ga lami lafiya lau. Kuma ni ina da labarin cewa Jarma yana ta tambaya ne, menene level of this work? Yana gaya mai babu matsala, Your Excellency, insha Allah za mu ga wannan aikin. Kuma sai gashi Allah da iko ne, duk abin da CSDP suke nema mu so mun sau. Kuma ina so in ga muku, duk Gusau, Zamfara, sai nan cikin Zamfara, duk project ɗin da aka bayar, mu muna competing da babu project ɗin da ya fi wannan project. Duk zaman malamai, duk zaman malamai, ba mu da kuɗi, mun ka janye kwaɗayinmu, domin wannan ita a matsalarmu, domin waɗannan yaran sun fara tserewa, domin yaro koyo shi yana da test. Yaro na iya hau ma kabu kabu daga nan har Birnin Ruwa ya tafi karatu ya dawo, in conducive is not, in environment is not conducive. Alhamdulillah, yanzu ga mu da ɗalibai, kuma koyaushe neman aka yi a shigo admission a cikin wannan makaranta, kuma mu za mu baya insha Allah. Mun gode, Allah Ubangiji shi kai ku gida lafiya. Allah Ubangiji shi kai ku gida lafiya. Duk abin da kuke nema, Allah Ubangiji shi, to Allah sa wannan Jarma after Matawalle ya zama wanda gwamnan jihar Zamfara. Allah shi taimaka, mun gode, Allah saka da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.